إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan yabo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna ƙara gode wa Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da yardan shi ya dawo da mu wannan wuri mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakuna na Allah madaukakin sarki, wanda a yau muke 8 ga watan 6 shekara 1444 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 1 ga watan 1 shekara 2023 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Yau Lahadi rana ne da muke karatun littafin Adda'u Waddawa ko kuma Aljawabul Kafi liman sa'ala anid dawa'i shafi na Ibn al-Qayyim, da fatan Allah ya ji kanshi da rahama. Muna karatu ne cikin babin da malaika muna al'itimadu ala afwillah, dogaro da afuwar Allah, wanda a ƙarƙashin babin yake ta kawo muna yadda wasu suka shiga cikin saɓa wa Allah Maɗaukakin sarki saboda sun dogara da rahamar shi, ya nuna kuma hakan kuskure ne, abu ne da zai hallakar da mutum ya jefa shi cikin nadama mai girma. So don haka yake kawo muna misalan wasu nau'uka na azaba wanda hadisai ko ayoyi suka tabbatar da su cewa Allah ya ba da labarin wayannan nau'uka na azaba da za a yi wa bayi, kuma za a musu ne dalilin laifuffukansu, ayyukansu. Wanda muka tsaya a shafi na 36, ƙarshen shafi a littafi mai wannan bugun, wanda suke da fari kuma shafi na 33, wanda suke da ɗayan kuma shafi na 41, insha Allah, shafi na 41. Ya ce wa fi sahihi, cikin Sahih Bukhari, min hadithi Abi Hurairata, daga hadithin Abu Huraira, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, yudrabul jisru ala jahannam. Manzo Allah ya ce za a buga gada, za a gitta wata gada akan jahannama ranar tashin alkiyama. Manzo Allah ya ce fa akunu awwala man yajuzu, ni ne farkon wanda zan fara tsallakawa duk cikin halittu na Allah madaukakin sarki. Manzo Allah sallama shine farkon wanda zai fara tsallaka wannan gada wanda ake kiran shi sirati. Shi kuma sirati Allah sai da yayi rantsuwa akan cewa babu wani face sai ya tsallake shi. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Allah ya ce ya hukunta wannan ya zama dole akan kowa sai ya tsallaka sirati. Shi kuma siratin gada ne da za a sa shi akan jahannam. Kowa kenan zai bi ta saman jahannama kamin ya wuce mai tafiya aljanna ya tafi Aljanna. Wanda har wasu hadisai in Annabi sallama yana ambaton falala cewa wuta ba za ta shafi mutum ba in yayi kaza kaza, a wani wajen sai ya ce illa tahillatal qasmi, sai dai gwargwadon warware rantsuwa, gwargwadon warware, bi ma'ana wuta ba za ta shafe ka ba in kaza ya faru, amma sai dai gwargwadon warware rantsuwa, bi ma'ana sai dai tsallake sirati, wannan kan dole sai ka tsallaka. So shine yake cewa za a buga gadan ala jahannam, fa akunu awwala man yajuzu, ni ne farkon wanda zai tsallaka. Wa da'awar rusul yawma idhin, manzo Allah ya ce addu'an manzanni, manzanni za su tsallaka, za su dinga yi wa al'ummansu addu'a. Saboda abin da manzanni za su yi maka kenan, su yi ta roƙon Allah kawai ya kuɓutar da kai. Duk wanda bai tsallaka wannan ba ya fada, to ya fada jahannama ne. Shine cewa da'awar rusul yawma idhin, addu'an manzanni a wannan ranan, Allahumma sallim sallim, za su dinga cewa ya Allah ka kuɓutar, ya Allah ka tsiratar da su. Suna roƙa wa al'ummansu, ya Allah ka tsallakar da al'ummata, ya Allah ka kuɓutar da su, Allahumma sallim sallim. Kowa yana ta ƙoƙari gwargwadon hasken shi, gwargwadon kyawawan ayyukan shi, gwargwadon laifuffuka, gwargwadon wahalhalu da duhun da zaka samu akan wannan sirati. Ya ce wa ala hafataihi, akan gaba gefe guda biyu na sirati din, kalalib, ya ce akwai wasu kugiyoyi, kugiya kalalib, mithlu shauki sa'adani, wayannan kugiyoyin suna kama da ƙaya ta ƙarangiya, bi ma'ana wajen kama abu, da abu yayi kusa da su za su cafke wannan abu. So wayannan kugiyoyin suna kama mutane da suke tsallakawa gwargwadon laifinka. Yakhtafu an-nasa bi a'malihim, ƙugiyoyin suna kama mutane ne gwargwadon ayyukansu. Saboda cikin wani hadithi manzo Allah ya gaya muna akwai wanda za su wuce ne kamar walƙiya, kawai za ka ga fau ɗaya, ina suke sai a ce suna tsallake, sun riga sun ketara. Akwai wanda kuma za a kai labari da kyar kamar yadda hadisin ya ambata. Faminhumul mawthuqu bi amalihi wa minhumul mujardalu thumma yanju, ko mukhardal a wani bugu. Yace daga ciki akwai wanda zai tsallaka mawthuq, in kuma mawbiqun bi amalihi, a cikinsu akwai wanda zai rifta ciki bi amalihi, da gwargwadon aikin shi, ayyukansa marasa kyau za su riftar da shi. Wa minhumul mukhardal thumma yanju, akwai wanda kuma ƙugiyoyin za su jijji masa ciwo, mukhardal, za su yi cinye mai naman jikin shi. Wata kugiyar in ta kama sai dai ta tafi da naman cinyanka, wata kugiyar sai dai ta tafi da naman bayan kwabrinka, wata sai dai ta tafi haka haka, wani zai ta wannan wahalan laifi kaza da kai a can shi yasa wancan kugiya ta riƙe ka, ka ja sai ta tafi da wancan ɓangare na jikinka, wancan laifi da kai kaza shi ya tafi da wannan ɓangare na jikinka. Thumma yanju, da haka dai wani zai tsira, amma ya tsira nama a jikinsa kaɗan ya rage. Hatta idza faragha Allahu min al-qada'i bayna al-ibadi, har Allah ya gama hukunci tsakanin bayi. Wa arada an yakhruja minan nari man arada an yarhama mimman kana yashhadu an la ilaha illa Allah. Wanda suka fada akan sirati suna jahannama, suna wuta. Allah ya gama hukunci tsakanin bayi, wani zai zauna a wuta gwargwadon laifinsa, wani kaza, wani kaza, wani kaza. So daga nan kuma Allah zai yi nufin fitar da wa'yanda ya yi niyyan zai musu rahama, mimman kana yashhadu an la ilaha illallah, cikin wanda suka kasance suna da shahada, wa'yanda suke musulmai. Ubangiji zai yi nufin ma wasu rahama ya fidda su. Amara mala'ikata an yukhrijuhum, sai Allah ya ce wa mala'iku, ya ba su umarni cewa ku je wuta ku fitar mini da su. Fa ya'rifunahum bi alamati athari sujudi, mala'ikun suka shiga cikin wuta ciro waɗanda za a yi marahama, za su gane su ne bi alamati athari sujudi, da alamomin gurbin sujuda. Saboda duk inda kake sujuda da shi wuta ba zai iya cin wannan wurin ba.
Kenan dukkan sauran jikinsu ba zai yiwu a gane su da shi ba, ya ƙone, ya canza kala. Sai dai ina gurabun sujuda, in an gani to wannan an san ya yi wa Ubangiji sujuda. Wa harrama Allahu ala nari an ta'kula min ibni adama athara sujudi. Domin Allah ya haramta ma wuta ta ci a jikin ɗan adam gurbin sujuda, gurbin sujuda. Wannan kuma yake nuna muna muhimmancin sallah. Wurin da kake sawa kai sujuda, manzo Allah ya ce an umurce shi sujuda akan gabbai guda bakwai: goshi da hanci, tafukan hannaye guda biyu, gwiwoyi guda biyu, da kuma kan yatsu ko atraful aqdam. Wayannan su ne mawadi'us sujud. So ka kyautata sujudarka, Ubangiji yana son sujuda. Ka kyautata addu'anka cikin sujuda, kar ka yi gaggawa, ka yi tasbihinka a natse gwargwadon abin da za ka iya yi na tasbihi. Gurabu na sujuda ma wuta ba ta iya cin su. So ashe shi yasa bawa ya zamanto mai yawan nafila, mai yawan sallah, yana haramta ga wuta, kamar yadda mun karanta hadithin sahabin da ya roki maƙwabtaka da manzo Allah, annabi ya ce mishi ka taimake ni akan kanka da yawan nafila, shine bi kathrati sujudi, yawan nafila. Fa yukhrijunahum qadim tuhishu, mala'ikun za su fidda wayannan mutanen ne, ya ce sun riga sun zama gawayi a cikin wuta din, sun zama gawayi. Fa yusabbu alaihim min ma'in, idan aka fiddo su sai a zuba musu wani ruwa, yuqalu lahu ma'ul hayati, ana kiran wannan ruwan ruwan rayuwa, ma'ul hayat. Fayanbutuna nabatal habbati fi hamilis saili, sai mutanen su tofo nama ya tofo su, komai ya tofo su, kamar yadda tsiro yake tofowa a bakin kogi idan aka zuba musu wannan ruwa, kamar yadda Allah yake rayar da ƙasa da ruwa. Idan ƙasa ta mutu, damuna ya wuce, in damuna ya sake zagayowa sai kuma kaga ƙasa ta rayu, ta sake fidda tsirrai. Haka waɗannan yan zuba musu wancan ma'ul hayat, sai kuma rayuwarsu ya sake dawowa sabo. Cikin wani hadithi har ma manzo Allah ya ba da labarin mutumin da zai fito na ƙarshe daga cikinsu, gashi can ya fito wuta tana balbala a jikin shi, yana rarrafawa. In ya je ya samu wani waje sai ya je ya zauna ya tsugunna a wannan wajen, masha Allahu an yamkuth, gwargwado yadda Allah ya so ya daɗe a wannan waje. Sannan ya ɗago kanshi sai ya hango wata itaciya mai inuwa, sai ya roƙi Ubangiji cewa yana neman alfarma wajen Allah ya je ya huta a wancan itaciya. Sai Ubangiji ya ce amma in ba za ka tambaye ni komai ba bayan wannan. Ya ce ya yadda ba zai tambayi Allah ba. Sai Ubangiji ya ba shi dama, sai je gindin wannan itaciya yana hutawa, kuma sai ya hango wani kogi, kuma gashi yana cikin tsananin kishi. Sai ya sake roƙon Ubangiji alfarma. Allah ce ka ce ba za ka roƙe ni ba. Ya ce a ba shi wannan daman kawai, in ya je sha ruwan wancan kogin ya kashe kishi, shi kenan. Ubangiji ya ce je ka. In ya je sha ruwan yana hutawa a wurin, in ya daga kai kuma sai ya hango wani ƙofa da gine-gine masu ban sha'awa da ƙawatarwa. Sai ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki kuma a ba shi daman ya je kofan wancan gidan mana, ya zama a bakin gate kawai. Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi dama. In ya je kuma sai ya ji 'yan aljanna ana ta shingulla a cikin aljanna, ana ta morewa a cikin gidan aljanna. Sai ya roƙi Allah ya ba shi daman shi ma shiga. Da ƙarshe dai Allah ya ba shi daman ya shiga, sai a ce mishi to ga gidanka. Sai ce duka wannan nawa ne a Ubangiji? Sai Allah ya ce kana da kamar shi guda 10, kana da kwatankwacin shi. So wannan yana daga cikin rahama da Allah Maɗaukakin sarki zai yi wa wasu bayin shi wanda ya ga dama. Wa fi sahihi Muslim anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul. Cikin sahihu Muslim manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna awwalan nasi yuqda fihi yawmal qiyamati thalathatun. Farkon mutane da za a yi wa hisabi, za a yi wa hukunci ranar alkiyama mutane ne guda uku. Hadithin Abu Huraira. Wani riwaya Abu Huraira lokacin da zai koyar da sahabban shi wannan hadithi, ya fara faɗin hadithin, in ya ce musu manzo Allah sallama ya ce, Abu Huraira sai ya faɗi ya suma. Har tsawon lokaci ya farfaɗo ya sake cewa Annabi sallama ya ce, ya sake faɗuwa ya suma har sau uku. Sannan Abu Huraira ya ce da su manzon Allah sallama ya ce Inna awwalan nasi yuqda fihi yawmal qiyamati thalathatun. Lallai farkon mutanen da za a yi hukunci da su ranar alkiyama mutane ne guda uku. Rajulun istushhida fa'utiya bihi fa'arrafahu ni'amahu fa'arafaha. Mutumin da ya yi shahada, ya yi yaƙi don Allah, ya yi yaƙi don kalimatu la ilaha illallah, har aka kashe shi ya samu shahada, sai a zo da shi. Fa'arrafahu ni'amahu, sai Allah ya fahimtar da shi ni'ima, baiwa da Allah ya yi masa na ba shi daman ya ɗauki makami ya fita ƙarƙashin tuta ta la ilaha illallah, ya yi jihadi har ya rasa ranshi a kai. Fa'arafaha, sai ya amsa da kanshi cewa akan wannan ni'ima, ya gane ni'imar. Faƙala ma amilta fiha, Allah ya ce to me kai a cikin wannan? Ƙala sai ce qataltu fika hatta qutiltu, ai a ciki ne na yaƙi domin ka ya Allah, hatta qutiltu, har na rasa raina aka kashe ni. Ƙala sai Ubangiji ya ce mishi kazabta, karya kake yi, walakin qatalta li yuqal, kai dai kayi yaƙi ne don a ce huwa jari'un, wannan mutumin jarumi ne, gwarzo ne, ya iya yaƙi. Faqad qila, kuma an riga an faɗa. Thumma umira bihi, sai Allah ya umurni da shi, fasuhiba ala wajhihi, sai a ja shi a kife akan fiskan shi, hatta ulqiya fin nari, har aje a jefa shi a cikin wuta, har aje a jefa shi cikin wuta. Wa rajulun ta'allama al-ilma wa 'allamahu, sai kuma a zo da wani mutum wanda ya koyi karatu, ya yi ilimi kuma ya koyar. Ta'allama al-ilma wa 'allamahu wa qara'a al-qur'ana, kuma ya karanta al-qur'ani, ya ɓata lokacin shi wajen koyon karatun alkur'ani, wajen koyarwa, ya yi tilawan alkur'ani, ya yi hadda, ya yi rubutu, ya wahala cikin rayuwa akan alkur'ani. Fa'utiya bihi, sai a zo da shi, fa'arrafahu ni'amahu, sai Allah ya fahimci, bi ma'ana ya nuna mishi wannan baiwa da ya bashi dama a kanta. Fa'arafaha, ya gane ta. Faƙala ma amilta fiha, Allah ya ce to wani amfani, bi ma'ana wani dama ka ribata a cikin wannan ni'ima da aka yi maka? Qala ta'allamtu fika al-ilma wa 'allamtuhu, ya ce Ubangiji ta'allamtu fika al-ilma, na koyi ilimi saboda kai, wa 'allamtuhu, kuma na koyar saboda kai, wa qara'atu fika al-qur'ana, kuma ya Allah saboda kai na yi karatun alqur'ani. Faqala kadhabta, sai Ubangiji ya ce mishi karya kake, walakinnaka ta'allamta, kai dai ka koya ne, li yuqalu huwa alimun, don a ce shi malami ne. Faqad qila, kuma an riga an faɗa. Wa qara'ata alqur'ana, Allah ya ce mishi kuma ka karanta alqur'ani, li yuqal huwa qari'un, saboda a ce shi makaranci ne, ai Alaramma ne, shi gwani ne, shi gangaram ne, kawai don haka kai, kuma an riga an faɗa. Faqad qila thumma umira bihi, sai ayi umarni da shi, fasuhiba ala wajhihi, shi ma ayi jashi a kife akan fiskan shi, hatta ulqiya fin nari, har aje a jefa shi a cikin wuta. Gashi dukkanin su ayyukan alkhairi suka yi, jihadi, koyon karatu alkur'ani da koyar da shi, amma me suka rasa? Ikhlasi. Ikhlasi yana daga cikin shurutu qabulil amal, sharuɗan karɓan aiki guda biyu, in babu ɗayan su kar ka tsammaci aikinka an karɓa. Na farko al-ikhlas, yi don Allah. Na biyu al-mutaba'a, koyi da manzon Allah, koyi da manzon Allah sallama. Aikinka babu yi don Allah a ciki, ko kai koyi da manzon Allah, aikin ba za a karɓa ba saboda babu don Allah. Aikinka don Allah kai amma babu koyi da manzon Allah a ciki, aikin shi ma ba za a karɓa ba. Shi yasa ko musulunta za ka yi, ai da kalmomin biyu kake musulunta, la ilaha illallah sai kuma Muhammadun rasulullah. In babu ɗaya a cikinsu musuluncin bai yi ba. To ba bai tsaya akan lokacin musulunta kaɗai ba, ya tafi akan duk ayyukan da za ka yi a rayuwarka. Masallacin nan ka shigo za ka yi sallah, don Allah ka yi sallan, a cikin sallan ka irin yadda manzon Allah ya shi kenan, shi ne sharuɗan karɓan aiki. A ka shigo masallacin nan ba don Allah ba, amma kai sallan ka irin sallan manzon Allah, ba karɓa ba. Ka shigo masallacin nan don Allah, amma da ka zo kai sallah ba irin ta manzon Allah ba, shi ma ba karɓa ba. Yanzu za ka zo sallah, lokacin da kake tsaye sai kai karatun tahiya, lokacin da ka zauna maimakon kai tahiya sai kai kira a suratul Fatiha, maimakon kai sallama a zaune sai kai sallama a tsaye, sallan ta yi? Kowa zai ce maka sallan nan ba ta yi ba. To me yasa sallan ba ta yi ba? Saboda ba haka manzo Allah ya salla ba.
Ba haka annabi ya koyar da sallah ba. Sallan ba ta yi ba, ba a karɓa ba. So don haka sharuɗa guda biyu ba kyan aiki ba. Shi yasa Allah ke cewa kul man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Allah ya ce da manzonsa ga gaya musu, duk mai son haɗuwa da Ubangiji lafiya to ga sharadi, falyamal, yayi aiki. Kowane irin aiki zai? A'a, falyamal amalan salihan, aiki mai kyau. Aiki mai kyau shikenan ya wadatar? A'a, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kare hada kowa a cikin, kare hada neman yaddan kowa a cikin wannan aikin sai Allah madaukakin sarki. Innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Wanda za su samu sakamakon su, Allah ya ce su ne wanda suke ciyarwa kawai don neman yaddan Allah. La nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba ma neman wani sakamako, ba za ku biya mu ba, kai har godiya ba masu. In kai don a gode maka shi ma ya shiga, akwai ɓangare na arriya. In kai don a ce ka iya, ɓangare na arriya. So kuma a cikin hadithin akwai abin da Bahaushe ke cewa a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Filin hisabi ne, sai kaga an fara an ci kuma wanda ya yi shahada, sannan kuma ba don Allah ba, sai aka yi wuta da shi. So wanda ya kare rayuwan shi akan alfasha, shi kam ai kaga ya riga ya shiga taitayin shi kenan tun kafin nan. Aka zo da makaranci Alkur'ani, ka san shi Allah rahma ne, malami ne, amma kuma a ba don Allah ya ba, kaga an yi wuta da shi. To kai da kwata-kwata baka yi alkur'anin ba fa, rayuwanka barna kawai kai ta yi, daga nan an samu matsala. So shine hadithin ya tada wa Abu Huraira hankali, saboda ba yin aikin ba ne kawai, ya za a yi ka tabbatar da ikhlasinka a cikin aikin, ya za a yi ka tsayu akan ikhlasin ya zama don Allah kake har mutuwanka ta zo ta same ka a kai. Ana samun wanda ma zai yi da ikhlasin, yayi yayi yayi, daga ƙarshe sai ya aje ikhlasin ya koma ba don Allah ba, sai kuma mutuwa ta ɗauke shi a kai. Shi ma hadisi ya yi muna magana kai, kuma zai tafi zuwa wutan ne shi ma. So don haka wannan shi ma za a ja shi akan fiskansa a jefa shi a wuta. Wanda yake alim, ya karanta kuma ya koyar, an ce masa ƙari hatta ulqiya fi nar. Wa fi lafzin fa haula'i thalatha awwalu khalqillahi. A cikin wani lafazi ya ce wa'annan guda ukun su ne farkon halittan Allah, tusa'aru bihimun naru yawmal qiyamati, wanda wuta za ta yi karin kumallo da su ranar alkiyama, wanda wuta za ta yi karin kumallo da su ranar tashin alkiyama. Ya ambaci mutane guda uku, ina ga kaman guda biyu muka karanta kuma cikin hadithin ko, wanda ya shahada da kuma wanda ya yi karatu, ya koyi ilimi, ya koyar, bai kawo na ukun ba. Ko a cikin wani bugu ya kawo a wanda yake hannun wasu. Na ukun shine wanda ya ciyar da dukiyan shi. Ubangiji zai kira shi, na yi maka ni'ima, na baka wadata, mai kai da shi? Zai ce, ya Ubangiji, babu wani ƙofa da kake son a ciyar don ɗaukaka addinin ka face na ciyar. Su ne gina masallaci, shine ɗaukar nauyin musabaka, shine, amma kuma bai yi don Allah ba. A cikin hadithin Ubangiji zai ce mishi, ƙarya kake, kayi ne don a ce kai mai kyauta ne. So kuma an riga an faɗa, shikenan sakamako ya samu. So haka shi ma sai a ja shi akan fiskan shi har zuwa cikin wuta. So shine yake cewa fa haula'i thalathatu, wayannan ukun, awwalu khalqillahi tusa'aru bihimun nar yawmal qiyama, su ne farkon halittan da wuta za ta yi karin kumallo da su ranar alkiyama, da su za a hura wutan jahannam ranar alkiyama. Gashi dukkan su ayyukan alkhairi suka yi, amma sai aka rasa wani gaba na ikhlasi. Mala ya kawo hadithin yana son ya tsoratar da kai dangane da al'amarin Allah. Kada ka yi wasa da rayuwanka, ka je don ka je ana cewa inna Allaha ghafurur rahim, ka zama kai ne fasiki, kai ne mabarnaci, kai ne mai laifi. Kullum ya kai magana kana kwaɗaito. Ga wayannan su aiki ma suka yi tukuru, koyon karatun Alkur'ani ya koyar, amma ikhlasi aka rasa, amma kuma ga sakamakon su. Ya ce wa sami'tu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah yaqul, na ji Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah yana cewa kama anna khairan nasi al-anbiya, ya ce kamar yadda mafi alkhairin mutane su ne annabawa, fa sharrun nasi man tashabbaha bihim yuhamu annahu minhum wa laysa minhum.
Ya ce to haka ma kuma mafi sharrin mutane wanda zai kamanceceniya da annabawa, sai ai tsammanin yana cikinsu amma kuma baya cikinsu. Fa khairun nasi ba'dahum, mafi alkhairin mutane bayan annabawa al'ulama su ne malamai, wa shuhada sai kuma shahidai, wa siddiquna da kuma siddiqai, wal mukhlisuna da masu ikhlasi tauhidi. Wa sharrun nasi man tashabbaha bihim, mafi sharrin mutane wanda zai kamanceceniya da malamai da shahidai da siddiqai, yuhamu annahu minhum, sai ya rikitar kamar yana cikin su, wa laysa minhum, alhali kuma baya daga cikin su. Bi ma'ana na fassara muna hadithin da ya gabata, wayannan mutane guda uku sun yi dukkan wayannan ayyukan amma ba don Allah Maɗaukakin sarki suka yi ba. So ashe mutum ya kamata ya zama a faɗake kullum akan zuciyar shi, faɗa da yaƙi da zuciyarka, duk abin da za ka yi ka halarto da niyya. Imamun Nawawi da littafin Riyadu Salihin, babin farko shine ikhlasu wa ihdarun niyya, shine babin farko, wanke zuciya, halarto da niyya. Ihdarun niyya shine in za ka yi abun ka halarto da niyyan, kada ka gafala. Za ka yi sallah, halarto cewa wannan sallan in samu takwa a cikinta, wannan sallar na kore riya a cikinta, wannan sallar Allah ya bani daman na samu khushu'i a cikinta. So yanzu ka halarto da niyya, in ka shiga cikin sallan da riya zai zo sai ka kore shi, da rashin khushu'i zai halarto sai ka kore shi. So haka cikin fada da kanka har ka gama sallan, gobe haka, jibi haka, a haka ne zuciya sai ta yi ta sabawa, kana training nata. Amma idan ka saki zuciyar kawai ka zo ka kabbarta, kawai liman yana janka kamar ka hau mota, baka san inda aka yi ba, baka ƙoƙarin fada da ikhlasi da khushu'i da so, shikenan shaidan kuma zai samu gangaranka, zai ta cinye ribar da ke cikin sallah din. Al-khushu da yake shine mukh na sallah din, sai ta cinye shi. So da haka mutum zai wahala sosai wajen ikhlasi a rayuwar shi, inda yana so ya tabbatar da ikhlasin. Magabata da yawa haka suka ce, ba karatu yake ba su wahala ba, a kwana da daddare ana research ba shine matsalan su ba, ba ɗaukar littafi a buga sama ko tun kamin su ba an tafi kofan gidan malam ayi sallah a shiga karatu ba shine matsalar su ba, ikhlasi shine wahalar. Wa fi Sahih Bukhari, cikin Sahih Bukhari, min hadisi Abi Hurairah, daga hadisin Abi Hurairah, anin Nabi sallallahu alaihi wa sallama, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man kanat indahu li akhihi mazlamatun fi malin, manzo Allah ya ce duk wanda ya san yana da wani zaluncin dan uwansa da ke wurin shi, min fi malin, cikin dukiya ne, aw irdin, mutuncin mutum ne, kayi gulman shi ne, ka zubda mishi mutunci ne, ka mai sharri ne, falyatihi, manzo Allah ya ce to ka je wurin shi, maza tafi ka je ka same shi. Falyastahillaha minhu, ka nemi a warware wannan matsalan tun daga nan. Kana da wani zaluncinsa da ke hannunka, je ku warware. Gibansa kai, je ku warware. Mutuncinsa ka zubar ko sharri, je ka warware. Kabla an yu'khadha wa laysa indahu dinar, manzo Allah ce tun kamin a kama mutum, a ranar da za a kama ka ba dinari a wurinka, wala dirhamun, babu dirhami. Fa in kanat lahu hasanatun ukhidha min hasanatihi, idan kana da lada sai a dinga ɗiba daga ladanka. Fa'utiha hadha, sai a dinga baiwa wannan mutumin wannan ladanka wanda yake da mutunci ko kuma dukiyarsa a wurinka. Wa illa, in babu ladan, ukhidha min sayyi'ati hadha, sai a ɗauko daga laifuffukansa. Ya kwana a gidan giya, sai a dora maka a kanka. Ya je yayi wani alfasha, kai baka yi ba, ka guji alfashan, sai a ɗauko laifin sai a dora maka. Fa turihat alaihi, sai a jefa maka wa'annan laifuffuka. Thumma turiha fin nari, sai a kai ka wuta akan laifin da ba kai ka aikata ba. Kai saboda hakkin shi da ke wurinka aka biya bashi da laifinsa. Shine abin da Allah madaukakin sarki ambata a cikin Suratul Taghabun da yake cewa zalika yawmut taghabun, zalika yawmut taghabun, wannan shine ranan dukan hanci, ranan kamunga. Ka je ka ɗauko hakkinsa, ka zubda mutuncinsa ko wani abunsa kankani, kuma an zo an kwashi laifin da baka ji ka gani ba, kai ka ƙi laifin ma watakila kwata-kwata cikin rayuwanka don tsoron kar a kama ka da laifin, amma sai aka ɗauko kuma aka ɗora maka, yanzu shine an daki hancinka. Ko kuma ladanka da ka je kai ta ayyukan wahala, watakila ka ɗau dukiyanka da kake so ka tafi umara da shi, shi kuma yana bin ka bashin wani haƙƙi, sai a zo a ɗauki ladan hajjinka ko ladan umuranka, shikenan sai a Sai a bashi, ko kuma ladan kiyamu Ramadan naka sai a bashi. So kaga an maka ka dukan hanci kenan. Zalika yawmut taghabun. Wa fi sahihi, cikin Sahih Bukhari, min hadith Abi Hurairata anin Nabi sallallahu alaihi wa sallama qal, manzo Allah ya ce: man akhadha shibran min al-ardi bighairi haqqihi khusifa bihi yawm al-qiyamati ila sab'i ardina. Manzo Allah ya ce duk wanda ya ɗauki kasan filin wani, ko da gwargwadon ɗani ɗaya, ɗani shine haka daga babban yatsa zuwa kan ƙarshen manuniya, ɗani ɗaya haka. Manzo Allah ya ce ba tare da haƙƙi ba, khusifa bihi yawmal qiyamati ila sab'i ardina, za a kisfe shi da wannan ɗani ɗayan har zuwa ƙasa ta bakwai, har zuwa ƙasa ta bakwai. Aisha ta ji Abu Salim ya shigo wurinta, Ibn Abdurrahman yana sauri. Aisha ta tambaye shi, na kake gaggawa za ka je haka? Sai yake ce mata akwai rikicin wani fili fili na wasu suka taba a can, shine nake gaggawa in je. Sai ga a take fiskanta ya canza. Lafiya? Take ce mishi, ka kiyayi kanka da maganan fili. Na ji manzo Allah sallallahu ya ce duk wanda ya taba fili ko da ɗani ɗaya ne ba nashi ba, za a ɗauko tun daga ƙasa ta bakwai a ɗora mishi ranar tashi alƙiyama. Wa fi sahihaini, cikin Sahih Bukhari da Muslim, anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tira da min Allah su tabbata gare shi ya ce: narukum hadhihi allati yuqadu banu adam, ya ce kun ga wannan wutar ku da yan adam suke kunnawa, juzu'un min 70 juzu'an min nari jahannama, to yanki ɗaya ne cikin yanki 70 na zafin wutan jahannama. Zafin wuta da muke da shi na duniya, in ta kure zafinta, to zafin kamar zafin wutar lahira ninkin shi 70 ne a wajen zafi. Qalu, sai sahabbai suka ce, wallahi in kanat lakafiya, suka ce manzo Allah, ai koda kamar wannan din aka batta, lakafiya, da ta isa, eh ta ishi mutum a ce a batta kamar zafin wuta na duniya. Qala fa innaha, sai manzo Allah ya ce lallai ita wancan qad fuddilat alaiha bi 69 juz'an, an fifita ta akan wannan wutan da yanki 60 da yanki 69. Kulluhunna mithlu harriha, kowane yanki ɗaya cikin 69 nan ya kai zafin wannan wuta ta duniya, haka aka ninninka ta. Shi yasa Allah ya ce wala yu'adhibu azabahu ahadun, ba wani wanda ya isa irin azabar Allah. Wala yuthiqu wathaqahu ahadun, haka kuma ba wanda ya isa ya dauri irin daurin Allah. In ya daure ka to ba taba dauri irin shi ba. Wa fil Musnad an Mu'adh qala awsani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Mu'adh yake cewa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya yi mini wasilci, manzon Allah ya yi mini wasilci. Faƙala, annabi sallama ya ce da shi, la tushrik billahi shay'an. Daga cikin wasiyoyin da manzo Allah ya mishi, ya ce mishi la tushrik billahi shay'an, kar kai wa Allah shirka, tarayya da komai. Wa in qutilta aw hurriqta, ko da za a kashe ka ko kuma ko da za a kona ka, kar kai wa Allah tarayya. Bi ma'ana kar kai tarayyar da zuciyanka za ta yadda da wannan tarayya din, saboda shi ake kira yi wa Allah tarayya. Amma in an kama ka za a kashe ka, ka faɗi kalma ta shirka ko ta kafirci, sai bakinka ya faɗi kalman, zuciyarka tana kyamanta, kana cikin damuwa, wannan babu laifi, mun karanta baya. Amma kar ka sake saboda wani matsala ta kai ma matsala a nuna maka cewa wai in kai wata shirka za ka samu mafita, shi ake nufi. So ko da matsalar nan za ta kashe ka ko za ta kona ka, gara matsalar ya kashe ka ko ya kona ka, amma kar ka je wajen boka, kar ka je wajen mai sihiri, saboda yana cikin yi wa Allah Maɗaukakin sarki shirka. Shine manzo Allah ya masa wasiya, ga wasiyar manzo Allah gare shi, banda yi wa Allah tarayya, saboda girman illar yi wa Ubangiji tarayya. Wa in qutilta, ko da za a kashe ka, au hurrikta, ko a kona ka. Wala ta'ukkanna walidayka, wasiya ta biyu manzo Allah ya ce kar ka sake ka saba ma iyayenka.
Wa in amaraka an takhruja min ahlika wa malika, ko da iyayen nan ko sun umurce ka, ko da za su umurce ka ka fita daga iyalanka da dukiyanka, to kar a samu ka saba musu. Ko da za su umurce ka, bi ma'ana mafi girman matsala iyayenka in za su umurce ka kai, kana watakila kana ƙasar waje kana wani sana'a, sai mahaifiyarka ta buga ma waya ta ce yau yau take son ganin ka a gida. So in akwai hanya ka taho, ko da baka karɓi dukiyanka ba, in ta ce ban yadda ka koma ba, dole ka bar dukiyan aure. So shine ko da za su umurce ka ka fita daga cikin dukiyanka, kamar yadda Annabi sallama ya faɗa ma wani cewa da kai da dukiyanka duka na babanka ne, duka na babanka ne. Wani malami ya ce da za ka zo da motanka ka yi fakin ka shiga cikin gida, kamin ka fito sai ka samu babanka ya sai da motan, to haramun ne ka ɓata rai, kar ka nuna mishi ka yi fushi. Saboda da kai ma kanka nasa ne, kai ma nasa ne balle motan. So da haka iyayenka, manzo Allah ya ce na maka wasilci, kar ka sake ka saba wa iyaye, ka saba wa iyaye. Ba abin da za ka yi ka iya biyan su, babu abin da za ka yi. Duk girman ka kuma still har yanzu suna son ka, kuma suna burin in suna da komai za su iya baka. So da haka ka kyautata musu, mahaifi ko kuma mahaifiya. Wayannan ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani sun ta nuna muna girman su. Allah madaukakin sarki ya ce fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma, kar ka ce da su uff, wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. So don haka idan aka samu saba wa iyaye ana samun lalacewar rayuwa, mutum sai ya kama hanyar lalacewa daga nan, masallaci sai ya gagare shi, karatun Alkur'ani sai ya gagare shi, duk abin da zai tafi aljanna daga nan sai ya dinga gagaranka, sai ka kama hanyoyin sharri, sai duka su taimaka sauƙi, ya zama ba abin da kake jin daɗi sai su. Kamin a wayi gari ka tara ma kanka laifuffuka. Me sababi? Ka saba wa iyayenka. So shi yasa manzo Allah ya masa wannan wasilci, banda yi wa Allah tarayya, banda kuma saba wa iyaye. Wa in amaraka an takhruja min ahlika, ko da za su umurce ka ka fita daga cikin iyalanka, wa malika da kuma dukiyanka. Wala tatrukanna salatan maktubatan muta'ammidan. Wasiya ta uku ta manzo Allah zuwa ga Mu'adh, ya ce kar ka sake ka bar wata sallah ta farilla da gangan. A ce a gashi a rayuwanka an samu baka yi wata sallah ta farilla ba, kar haka Ubangiji ya same ka da shi ranar kiyama. Fa inna man taraka salatan maktubatan, saboda duk wanda ya bar wata sallah ta farilla muta'ammidan da gangan, faqad bari'at minhu dhimmatullahi, faqad bari'at minhu dhimmatullahi, igiyar dhimma ta Allah ba ta tare da shi. Igiyar dhimma ta Allah, Allah yana da alkawari tsakaninsa da bayinsa. In ka kiyaye wayannan sallolin, shi kuma zai bi maka kadin hakkokanka, kuma zai isar maka kan ababen roke shi ya biya ma. So amma in ka bar sallan farilla, to yanzu ka fita daga wannan zimma, ba wani hakkinka da zai bi maka kadin shi. Kamar da wani hadisi yake faɗa, wanda ya sallah subahi cikin jam'i yana cikin zimmar Allah a cikin wannan yini, bi ma'ana duk wanda zai taɓa shi to Ubangiji zai ɗauka mishi fansa akan wannan. Wala tashrabanna khamran, wasiya ta huɗu, manzo Allah ce kar ka sake ka sha giya. Fa innahu ra'su kulli fahishatin, domin giya shine uwar ko kuma kan shugaban duk wani alfasha. Giya duk abin da zai kawar da hankali ko da wiwi ne. Wa iyyaka wal ma'asiya, manzo Allah ya ce na biyar, ina gargaɗin ka ka kiyaye saba wa Allah. Ka kiyaye wannan abu da za a ce Allah ya hana ka ce bari ka taɓa, so shi ma ka kiyaye wannan. Fa innal ma'asiyata, ya ce domin ita sabon Allah, tuhillu sakhat Allah, tana jawo fushin Allah. Kana ganin abun ka ce bari ka taɓa, bari ka leka, da ka je sai fushin Allah ya sauka kanka, to kuma ba maganan dawowa. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Yahudawa suka ɗan yi kwana kaɗan da dubara za su dawo, Allah ce daga nan sai muka karkatar da zuciyoyin, ba su dawo ba. So don haka shine ka kiyayi ma'asiya. Yace wal hadithu fi hadha al babi adha'afu adha'afu ma dhakarna. Malai ya ce hadisai a cikin wannan babin sun ninninka sun ninninka abin da muka ambata, suna da yawa, ba zai yi a kawo su duka ba. Fala yanbaghi liman nasaha nafsahu, ya ce amma bai yiwuwa, bai dacewa ga wanda yawa kansa nasiha, mai son kanshi kenan, An ya ta'ama anha, a ce ya makantar da kanshi daga wayannan irin hadithan, ya rufe idon shi ya daina ganin su. Wa yursilu nafsahu fil ma'asi, ya saki ransa cikin sabawa Allah. Yace mai hankali bai kamata ya wannan ba, wanda yake son kanshi bai kamata ya wannan ba. Wa ya ta'allaqu bi husnir raja'i wa husnir dhanni, ya koma kawai ya je ya makale ma wai fatan samun kyakkyawan sakamako ne Allah da kuma kwaɗayin zai shiga cikin wanda za a ma rangwame, za a ma afuwa. Ya ce mai son kanshi kare ya haka. Qala Abul Wafa ibn Aqil, ya ce Abul Wafa cikin magabata, Ibn Aqil kenan, ya ce ihdharhu wala taqtarra bihi, ya ce ka kiyaye Allah, kada ka rudu da shi. Fa innahu qata'a al-yada fi thalathati darahima, domin Allah ya yanke hannun bawan shi akan dirhami 3. Bawa in ya saci dirhami 3, wani umarni Allah ya ce ku mishi? Ku gutsure mishi hannu. Hannu yana nuna maka Allah baya son laifi ne, ba maganan yanke hannu ba a son laifin ne. Shi yasa dirhami 3 kacal aka ce a gutsure hannu. So don haka kada ka sake ka je ka tari uquban lahira. Dirhami ukun nan da aka ce ka ɗauka a yanke hannunka, wannan wai an tausaya ma ne, amma a nan duniya don ka huta can. Wannan ya yi zina yana da aure, aka ce a jefe shi, wai tausayi ne, saboda in ba jefe ba kes na can babba ne. Wannan ya duk laifin da kaga an yi haddi, to an yi maka rangwame ne a kai. Ehen. So don haka ya ce wa jaladal hadda fi mithli ra'sil ibrati min al-khamri. Allah ya yi bulalan haddi, ya sa ma mutum bulala saboda ya ɗanɗana giya kaman kan allura. Inda za ka saka kan allura a cikin giya ka tsotse kan alluran, to za a maka bulalan haddi. Ya ce wa qad dakhalat mar'atu nara fi hirratin, ya ce kuma wata mata ta shiga wuta saboda kuliya. Manzo Allah ne ba da labari, ingantaccen hadisi. Ta ɗaure kule, ta hana kulen neman abinci har kuliyan ta mutu da yunwa. Manzo Allah ya ce ta shiga wuta, kuma annabi ya ce fi hirratin, saboda kulen ta shiga, ba wai wani abu ba ne. Washta'alat shamlatu naran ala man ghallaha, ya ce kuma wani bargo ya kama da wuta ga wanda ya saci bargon. Manzo Allah zai wuce shi da wani bararren bawan shi, yake cewa tir da wani, sai bawan ya tsamman shine. Manzo Allah ya ce ba kai ba, wannan kabarin, mai kabarin ya saci wani bargo, yanzu haka an lulluɓa mishi bargon tana ci da wuta akan shi a cikin rayuwar shi ta barzakh. Ya ce wa qad qutila shahidan, kuma shi wanda ya saci bargon ma an kashe shi a wurin yaki, yayi shahada, amma kuma saboda bargon. Wa qala al-imam Ahmad, Imam Ahmad ya ce haddathana Abu Muawiya haddathana al-Amash an Sulaiman ibn Maisara an Tariq ibn Shihab yarfa'uhu. Tariq ya daga hadisin zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kala ya ce dakhala rajulul jannata fi dhubabin, wani mutum ya shiga aljanna saboda kuda. Wa dakhala rajulun nara fi dhubabin, wani mutum ya shiga wuta saboda kuda. Qalu wa kaifa dhalika ya rasulullah, sahabbai suka ce akai haka ya faru ya manzon Allah. Kala ya ce marra rajulani ala qaumin lahum sanamun, ya ce wasu mutane suka wuce wani gunki, la yajuzuhu ahadun hatta yuqarriba lahu shay'an, ba wanda ya isa ya wuce ta gungunkin sai yayi wa gunkin yanka. Faqalu li ahadihima, sai suka ce wa ɗayan mutane biyun nan, qarrib, kai yanka. Faqala laysa indi shay'un, ya ce ai bani da komai. Qalu qarrib walau dhubaban, suka ce ka yanka koda kuda ne. Fa khallau sabilahu, ya yanka kuda ya girmama gunkin da kuda, sai suka ƙyale shi ya tafi. Fa dakhala an-nara, manzo Allah ya ce sai ya shiga wuta. Wa qalu lil akhar, suka ce wa ɗayan, qarrib, kai yanka. Fa qala ma kuntu li uqarriba li ahadin shay'an, ya ce ai bazan taɓa yi wa wani yanka min dunillahi azza wa jalla, koma bayan Allah mai girma da ɗaukaka. Fa darabu unuqahu, sai suka sare mishi wuya. Fa dakhala aljannata, sai ya shiga aljanna. Wa hadhihi alkalimatu alwahida, mal ya ce ka duba wannan kalma ƙwaya ɗaya, ya takallamu biha alabdu, da bawa yayi magana da ita, ya hawi biha fin nari, amma kalman ta gangarar da shi wuta, aba adama bainal mashriqi wal maghrib, sama da nisan tsakanin mafitar rana da mafadar shi. Bi ma'ana shine yankan da yawa wannan gunki, ya girmama gunkin, ya tafi da shi zuwa wuta. Wa rubbama ittakala ba'd al-mughtarrina ala ma yara min ni'amillahi alayhi fi dunya, ya ce so da yawa wasu cikin rudaddu, mutum sai ya rudu saboda ni'imar Allah da ya gani a kansa fi duniya, a cikin duniya.
Wa annahu la yughayyiru ma bihi, sai tsamman Allah ba zai canza abin da yake tare da shi ba, idan ya mutu ma haka zai samu. Wa yadhunnu anna dhalika min muhabbati llahi lahu, sai tsamman wai duniyar nan da Allah ya bashi, ga lafiya, ga dukiya, ga sai yana tsamman wai son shi kenan Allah yake yi. Yace wa annahu yu'tihi fil akhirati afdala min dhalika, sai tsamma a lahira ma zai samu sama da haka. Wa hadha min al-ghurur, ya ce wannan yana daga cikin rudi, mutum ya rudu. Wa qala al-imam Ahmad, Imam Ahmad ya ce حدثنا يحيى بن غيلان حدثنا رشدين بن سعد عن حرملة بن عمران التجيبي قال عقبة بن مسلم عن عقبة بن عامر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا رأيت الله عز وجل يعطي العبد. Cikin wannan hadisi ya ce in kaga Allah mai girma da ɗaukaka yana baiwa bawa minad duniya, daga ni'imar duniya, alama asihi, bawan kuma yana kan sabawa Allah amma yana samun ni'ima ta duniya, ma yuhibbu, irin abin da bawan ke so sai Allah ya bashi, fa inna ma huwa istidrajun, to ka sani wannan talala ne, tarko ne. Thumma tala qawlahu azza wa jalla, sai manzo Allah ya karanta faɗin Allah mai girma da ɗaukaka, falamma nasu ma dhukkiru bihi, Allah ya ce lokacin da mutane suka manta abin da muka musu wa'azi da shi, fatahna alaihim abwaba kulli shay'in, mu kuma sai mu buɗe musu kofofin komai, sai su dinga samun komai, rayuwar duniya ta musu daɗi. Hatta idza farihu bima utu, Allah ya ce har sai sun shiga alfahari da abin da aka ba su, suna jin daɗi. Akhadnahum baghtatan, Allah ya ce sai mu kama su ba zato ba tsammani. Fa idza hum mublisun, sai ga sunan suna ta ɗimuwa cikin wannan azaba. Wa qala ba'du salaf, wani cikin magabata ya ce idza ra'aita Allah azza wa jalla yatabi'u alayka ni'amahu, ya ce in kaga Allah na ta bibiyanka da ni'iman shi, wa anta muqimun ala ma'asihi, kuma kai ka san kana sabawa Allah, fahadharhu, to ka kiyaye Allah, ka ji tsoron shi. Fa inna ma huwa istidrajun minhu, domin wannan tarko ne daga wurin Allah, yastadrijuka bihi, yake maka talala da shi. Wa qad qala ta'ala, Allah ya ce walaula an yakuna nasu ummatan wahidatan, Allah ya ce ba don kada mutanen duniya su dawo kan addini ɗaya ba, laja'alna liman yakfuru birrahmani, da sai mu sanya tsarin duniya ta zamanto duk wanda ya kafircewa Allah, libuyutihim suqufan min fiddatin, za mu bashi dukiya yadda rufin gidan shi ma zai zama na azurfa, wa ma'arij alaiha yadharun, zai zama matakalan da zaka hau gidan shi ma na zinari ne da azurfa. Wali buyutihim abwaban wa surura, Allah ya ce gidajensu da kofofin gidan da gadajen cikin gidan sai mu mai da shi duk na zinariya ne. Alaiha yattaki'un, sai dai kawai ka dinga ganin su a kishin gida kan gadajen zinari. Allah ce ba don kar duk a zama addini ɗaya ba, so da haka za mu yi tsarin duniya, duk wanda ya kafirce sai zama yana cikin ni'ima, ko mansa dukiya ne kawai, ya hau jirgi, ya samu bene, ya yi kaza, ya yi kaza, duk ni'ima ta tabbata. Wa zukhrufan, a bashi zinari a kayan ado na duniya. Allah ya ce wa in kullu zalika, saboda dukkan wannan abin da kaji an faɗa, lamma mata'ul hayatid duniya, ba komai ba ne, wani dan jin daɗi ne na rayuwar duniya. Wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin, amma asalin jin daɗi, ni'ima, gidan lahira a wurin Ubangijinka na wayanda suka kiyaye dokokin Allah ne. So ba don kar kowa ya koma, in mutum ya san cewa ya kafirci za a samu ba, Ubangiji shi ya fi sanin yadda ya halicci bayinsa, shi yasa sai aka daidaita, mumini zai samu, wanda ba mumini zai samu ba, amma dai gidan lahira na wayanda suka imani ne. Wa qad radda subhanahu ala man yadhunnu hadha dhanna bi qawlihi, ya ce Allah tsarkakakke ya mai da martani akan wanda wai shi zaton shi in ya samu duniya to Allah na son shi, sai Allah mayar mishi da martani. Menene martanin da Allah mayar mishi? Allah ya ce fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman, wa amma idza mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Sai Allah ya ce kalla. Fa ammal insan, Allah ya ce amma kaga mutum, idza mabtalahu rabbuhu, idan ubangijinsa ya masa jarabawa, fa akramahu, sai Allah ya karrama shi, wa na'amahu, ya bashi ni'ima ta duniya, ga lafiya, ga kuɗi, ga matsayi, fa yaqulu rabbi akraman, sai ka je yana cewa Ubangiji na ya girmama ni, ya karamta ni. Allah ya ce kalla, ba haka ba ne, ba shine karamci ba, sai sakamako ya zo, ka ci jarabawa ko baka ci jarabawa ba akan wannan ni'iman.
Wa amma idza mabtalahu, ya ce amma Allah ya jarabci mutum, fa qadara alaihi rizqahu, ya kukunta mishi arzikinsa, da kyar yake samu a rayuwa, da kyar za a ci da fa yaqulu, sai gaje yana cewa rabbi ahanan, Ubangiji na ya wulaƙanta ni, bi ma'ana ban san me na yi wa Allah ba, ko bai faɗa da harshe ba, tunanin shi ya buga ta can, ya shiga ta can, bai samu ba. Yace ai laysa kullu man na'amtuhu wa wasa'tu alaihi rizqahu akunu qad akramtuhu. Yace ai ba duk wanda na ni'imtar ba, ba duk wanda na buɗe mishi arziki akunu qad akramtuhu zai zama wai na girmama shi ba ne, a'a ba haka ba ne. Walaysa kullu man ibtalaituhu wa dayyaqtu alaihi rizqahu, kuma ba wai duk wanda na jarabce shi na kuntata mishi arzikinsa akunu qad ahantuhu, na wulaƙanta shi ba. Bal ya ce a'a, abtali hadha bin ni'ami, Allah ya ce nakan jarabci wannan da ni'ima, wa akramu hadha bil ibtila, wannan kuma na karrama shi da ibtila'i. Bi ma'ana wani da ka gan shi talaka talau, to Allah ya basa ne don girmama shi Allah ya da talaucin. Ya dan samu abin da zai ci cikin rufe asiri, ya zo masallaci a yi sallar jam'i da shi, ya samu in ya koma gida da alkur'ani ya tilawa, da an buɗe mishi kuma shikenan sai dai ka ji ya tafi Europe ya yi kaza, ba shi ba karatu ba kaza ba. So kaga Allah ya ce karrama shi ne da wannan jaraba da yake gani. Wancan kuma ina nakan ba wani kuma dukiya, wahalar da shi ne ni yayi ta wahala a dukiyan, bai da lokacin kansa, bai da lokacin ubangijin shi. Ya ce fi jami'ar Tirmidhi anhu qala sallallahu alaihi wa sallama inna Allaha yu'ti ad-dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu. Allah yana ba da duniya ga wanda yake so kuma yana ba wanda baya so. Wala yu'ti al-imana illa man yuhibbu, amma duk wanda ka gansa da imani to Allah na son shi, don Allah bai ba da imani sai wanda yake so. Wa qala ba'du salaf, wani ya ce cikin magabata, rubba mustadrijin bi ni'amillahi alaihi, so da yawa wanda Allah ya mishi tarko da wata ni'ima, wa huwa la ya'lamu, amma shi bai sani ba. Tarko aka mai, sai aka bashi kuɗi, sai aka bashi matsayi, sai aka bashi kaza, huwa la ya'lam, shi bai sani ba. Wa rubba maghrurun bi satrillahi alaihi wa huwa la ya'lamu, ya ce so da yawa kuma wanda ya rudu da suturan Allah da ya masa, wa huwa la ya'lam, shi bai sani ba. Ubangiji ya suturta shi, ya rufa mai asiri, ya bashi rayuwa daidai, sai ya ta kushewa. Wa rubba maftunun bi thana'in nasi alaihi wa huwa la ya'lam, ya ce so da yawa kuma wani wanda aka fitine shi da yabon mutane, an ba shi komai sai ka ji mutane suna wane ya warke, wane ya samu, wane, sai ta ganin kama haka ne, ce an fitine shi da yabon mutane a kansa, huwa la ya'lam, shi bai san cewa fitina bace, jarabawa bace. So don haka kenan gaba ɗaya abin da yake nuna muna jin daɗi da komai yana cikin neman yardan Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine ƙarshen babin da ya ta kawo muna misalai a cikinsu dangane da mutum kare dogara da afuwa. Ana son ka nemi afuwar Allah, amma kuma ka hada da aiki. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.